Ƙasashe 27 na Tarayyar Turai sun bayyana matuƙar damuwarsu game da halin da ake ciki a ƙasar Kamaru bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Oktoba 2025 da kotun tsarin mulkin ƙasar ta yi a ranar 27 ga wannan wata. A cikin wata sanarwa da ta fitar daga Brussels ƙarƙashin ƙungiyar Tarayyar Turai, ta bayyana cewa ƙungiyar ta yi Allah wadai da harbe-harben da aka yi wa fararen hula da dama a lokacin zanga-zangar 26 zuwa 27 ga watan Oktoba. Ta kuma yi kira ga hukumomin Kamaru da su tabbatar da hakikanin gaskiya da adalci wurin fuskantar wuce gona da iri na amfani da ƙarfi da take hakkin bil'adama. Ƙungiyar Tarayyar Turai dai ta kuma buƙaci a sako dukkan waɗanda aka tsere da su ba bisa ƙa'ida ba kafin zaɓe da bayan zaɓe. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙungiyar Tarayyar Turai na ƙarfafa gwiwar dukkanin masu ruwa da tsaki a harkokin siyasa da zamantakewa da su gaggauta shiga tattaunawa mai ma'ana domin kiyaye zaman lafiya da haɗin kan ƙasa da kare martabar demokradiyya. Ga lauyan Isa Chino Bakari, Jamet Taleb, ya ce ba za su bari gwamnatin kama karya ta ci gaba da kashe fararen hula ba bisa ka'ida ba. Ana gani ba a ce komai, wannan ya ƙare.
Nous n'allons rien laisser passer, nous allons suivre la situation au jour le jour.
Ba za mu yi ƙasa gwiwa ba, za mu duba matsalar a kowace rana, za mu ƙirga waɗanda aka kashe, za mu ɗauki hotuna domin su kasance hujja kamar yadda ta'asar ta auku. Idan muka gama, za mu haɗa takardu. Zalunci da ake yi wa 'yan Kamaru.
Et contre tous ceux qui commettent des exactions contre le peuple camerounais.
Duk da cewa ƙungiyar Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya sun buƙaci a buɗe bincike domin sanin abin da ya faru har ya kai ga kisan fararen hula da dama. Akan haka ne Barista Jamet Taleb ya ce wajibi ne a buɗe bincike saboda Kamaru ƙasa ce da ake darajawa daga cikin ƙasashen Afirka Tsakiya.
Je vais vous dire, le Cameroun n'est pas n'importe quel pays. C'est un pays à revenu intermédiaire.
Kamaru ba kowace ƙasa ba ce, ita ce mafi daraja a yankin Afirka Tsakiya. Shi yasa ba za a iya yin ko in kula da abin da yake faruwa ba. Halin da ake ciki a yammaci na sanya 'yan ƙasar cikin damuwa. Idan kuma aka ƙara da halin da arewaci da sassan ƙasar ke ciki na rikici bayan zaɓe, zai iya jefa ƙasar cikin mummunar hali. Babu wanda zai iya yin ko in kula. Duk da cewa mun saurari abin da Tarayyar Turai da Faransa suka ce, gudunmawa da suka kawo wa wasu ƙasashe da ke cikin irin wannan halin za su iya kawo wa Kamaru ma.
C'est-à-dire ce qui est valable pour d'autres zones doit être valable pour le Cameroun.
Uba Ali Muhammad, masanin harkokin diflomasiya da siyasa, ya ce fitowar Tarayyar Turai na yin Allah wadai dole ya yi tasiri akan gwamnatin Kamaru.
Wannan sanarwan ɗin dole ne ya yi tasiri akan gwamnatin Kamaru, domin na farko ƙungiyar Tarayyar Turai na da babban matsayi tunda tana cikin ƙungiyoyin da suke zuba ma Kamaru kuɗi. Na biyu, ƙasashen wannan ƙungiyan ɗin suna faɗa a ji akan wannan gwamnatin. Sannan kuma na uku, gwamnatin Kamaru a tafiyan da muke yin nan ba za su yadda wani saɓani ko kuma wani jayayya da ƙungiyan Tarayyar Turai ba.
Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a faɗin ƙasar a daidai lokacin da ake ci gaba da zanga-zanga da kuma damuwar ƙasashen duniya kan zargin maƙudin zaɓe da kuma murƙushe zanga-zangar.